Directly kuna gani, idan ka danna link ɗin da na turo, zai kawo ka nan ne directly. Ok, ga nan kamar haka. To wannan Dataway ɗin, idan ka yi registration ɗin ne, ana subscriber ɗin ne da 2,000. Ka gani, activate subscriber, get 7 gig. Idan ka yi monthly kenan, duk wata za su rinƙa baka 7 gig da 2,000 ɗin da ka yi subscribe. To wannan Dataway ɗin, abin da ya sa na yi video a kai ne, gaskiya ya kamata kowa ya je ya yi subscribing ɗin ne. Idan ka yi subscribing ka samu 2,000 ɗin nan, kuma 2,000 ɗin da ka samu su ba wai za su ɗebe ba ne, za su ban maka 2,000 ɗinka, za ka iya je ka siyi data da abunka. Ba wai shi kenan 2,000 ɗinka sun tafi ba. Sannan kuma za ka iya saka kuɗi ka sayi data ta 1 gig, za ka sayi ta matsayin 240, kuma za ka iya je ka sayar da kati da ita. Sannan kuma ana saving money. Za ka yi saving ɗin kuɗinka. Idan ka yi saving ɗin kimanin 10,000 ko dai nawa gare shi, akwai abin da za a rinƙa ƙara maka kullum. Kullum za a rinƙa ƙara maka wani abu. Ok, to yanzu registration ɗin ne, a nan za ka zo ka saka email address ɗinka. Sannan kuma sun tambayi phone number a nan. To email address, bari mu saka wannan. Phone number kuma za ka zo ka saka phone number ɗinka kamar haka. Sannan full name, za ka zo ka zaɓi complete name wanda kake amfani da shi a bankinka, saboda in za ka saka kuɗi kuma in za ka yi withdraw, za ka sa full name. Sannan kuma nan username, za ka zo ka sa username ɗin da za ka rinƙa amfani da shi kamar haka. Bari mu sa wannan suna. Nan kuma referral, your referral, za ka bar shi a haka ne. To nan ga inda za ka yi musu payment ɗin. Payment ɗin ya kasu kala biyu ne. Payment na farko, akwai payment wanda ake yi da e-pin gaya. To e-pin ɗin nan, payment na e-pin, idan kana son ka yi shi, za ka turo mini da 2,000, za ni turo maka coupon ɗin da za ka sa, da za ka zo ka yi registration ɗin ne a nan. Idan kuma za ka yi registration ne online, za ka yi payment online, to ya kamata ka kiyaye yayin da za ka yi payment online. Ka gane ko? Ok, to yanzu ga coupon nan. Yanzu tunda a online ne za mu faɗi, bari mu sa online payment a nan ga. Ok, za ka zo ka yi accepting ɗin ne a girgi a wajen nan. Sannan kuma za ka zo nan ka sa code ɗin da za ka yi amfani da shi kamar haka. Bari mu sa wannan code. Ok. Ok, ga yi idan za ka sa code kuma, za ka kasance code ɗin da za ka sa, za ka sa number, ka ga nan sun rubuta, kuma za ka zo ka sa capital letter and small letter, sannan za ka zo kuma ka sa symbol. Ok, za ka sa symbol. Idan ka sa, ka ga ya yi maka complete ɗin password ɗin a nan ga nan. Za ka zo ka danna. Yanzu ga nan ya yi completing ɗin ne, ga nan ma ya yi list ɗin ne of the characters. To yanzu tun da mun yi complete ɗin ne, za mu zo mu yi subscribe. Za ka zo ka danna nan kan subscribe ɗin nan. Ok, idan ka danna kan subscribe, za ka jira har ya wuce. Ok, nan saving password na yi, zan save shi. Ok, ga nan, nan za ka biya da katin ka idan kana so. Kuma idan kana son ka canza payment, za ka zo ka canza. Amma ina ba da shawara, idan za ka yi payment, ka zo ka danna wannan pay with USD ɗin nan, USSD shine za ka zo ka danna. Ga pay with bank transfer, ga pay with bank transfer kuma again. Ok, kowane ɗaya za ka iya zaɓa.
Ok, nan bari mu danna pay with USD. Ok, za ka zo ka zaɓi bankin da kake amfani da shi. Ok, kamar haka ga nan mun sa First City. To kun gani a hakan sun baka wannan code ɗin da sun ka baka, za ka danne shi don ka yi copy ɗi ne. Ok, kamar haka kun ga ka danna code ɗin. Ok, nan ya shigo wajen saving ne. Ok, sorry. Ok, za ka zo ka danne kan code ɗin. Idan ka yi copy ɗi ne, to za ka je ka yi pasting ɗi ne a nan dialer ɗinka. Kaga nan za ka zo ka ƙara hash. Directly idan ka senda shi a hakan, za su gaya maka gaya za su kawai pin ɗinka ne za ka saka. Idan ka saka pin ɗinka directly, bayan ka tabbata ka yi musu payment ɗin, za ka zo ka koma a wajen kuma again. Idan ka koma, ok, directly kaga idan ka yi musu payment, shikenan za su yi accepting da payment ɗin da ka ɗauka. Kawai za ka ga transaction ɗin ya wuce. Idan kuma ba ka son wannan payment ɗin da ya fi sauƙi, saboda kada ka je ka yi mistake, ka yi payment da ATM ɗinka, ko kuma ka turo mini kuɗi na sai maka pin code coupon ɗin da za ka sa kenan. Idan ka saka coupon ɗin, sai ya wuce directly. To wannan hanyar shine za mu yi amfani da M Crypto. Saboda 'yan crypto da nake so na zaɓa, ina so na zaɓi mutum 20 ne kacal nake son na zaɓa. To nan zuwa gobe ko kuma banda gobe za mu fara insha Allahu. Za mu fara harkar cryptocurrency ɗin. Idan muka fara a hakan ga, duk wanda ya yi registration ɗin nan, saboda ba ma son wanda ya zai ce baya da kuɗi ko kuma baya da kaza. Na dai yi bidiyo akan Fair Money shi ma, yadda za ka karɓi loan da shi. Ka je ka karɓi loan ɗin 10,000. Idan suka baka 10,000 ɗin, za ka iya zo ka yi subscribing ɗin wanga 2,000. Idan ka yi subscribing ɗin na 2,000, za ka iya je ma ka saka kingin 8,000 a ciki. Kuma za ka iya ka bar shi, ka riƙe shi, ka yi holding. Za mu yi amfani da shi. Ƙila za ka sayi coins kimanin na ₦1,000, za ka yi airdrop. Ka gane ko? Za mu yi airdrop da shi. Za mu dai teaching yadda za mu yi abun. Ba mu son abun ya yi tsawo sosai saboda ba na son mutane da yawa. Gaba ɗaya mutane 20 ne nake so, ba ma son mu yi yawa, don idan abun ya yi yawa zai zama charge a kaina. Ok, to shine maganan a yanzu. Idan ka san ka yi completing a hakan ga ka yi musu payment, sai ka yi screenshot ɗin ne ka turo min. Za ni saka ka a cikin group ɗin da za mu koyar da cryptocurrency. A gobe ne za mu fara. Kuma network ɗinsu yakan samu matsala. Ya kamata ka yi payment ɗin a weekend. Weekend ne ba su da matsalar network. Weekend da ka yi payment directly za su baka abin ga, za su baka coupon ɗin directly, registration ɗin zai yi successfully a weekend za ka yi registration. Ok, to mun gode, mun gode sosai gaskiya.